Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Fauziya Suleiman, shugaban ƙungiyar tallafawa marayu. Na yi wannan bidiyo ne domin na sanar da mutane ko na sanar da al'umma halin da muke ciki a nan jihar Kano, musamman hukumomi. Halin ya zama hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwa ne mabambanta da suka faru ko in ce suke faruwa a wannan kangi da muke ciki na lockdown, na kulle gari da aka yi. Magana ta farko shine, idan hukumomi ba sani ba ma su sani, akwai jami'an tsaro da aka sassaka su a checkpoint, wuraren da aka kakkafe ake hana mutane wucewa. To wallahi waɗannan jami'an tsaro suna cikin matsaloli da tashi hankali na rashin ma kayan ma da za su kare kansu ba su da shi, abin rufe fuska, safar hannu ko wani hand sanitizer ba su da shi. Duk wanda zai fito ya wuce a gari zai wuce da mutane suna magana kana magana. Kun ga na farko ba kariya kenan, kariyar da ake nema na farko babu ita. Sai magana ta biyu kuma, magana mu'amala da mutane suke ta yi a cikin gari. Ta kai ta kawo yanzu cikin gari ya koma filin ƙwallon bal da majalisu da hira. An ce mutane su killace kansu, amma mutane suna nan suna ta yawo duk inda kaje suka gama. Wani lokaci ma gwara ma a ce ma an yawo a gari, saboda idan an yawo a gari ba a haɗuwa a cikin amma cikin unguwanni, majalisu, filayen bal, har hawan doki fa ake fa a cikin gari a wannan halin da muke ciki a jihar Kano. Ya ilahi, ga ciwon nan kullun ƙara yawa yake yi, ƙara yawa yake a jihar nan tamu, muna kallo, amma mutane sun isa zauna a cikin gida. An ce a zauna a cikin gida, amma mutane suna ta yawo. Kuma akwai wanda wai har yanzu ba su yarda da wannan ciwon ba. Jiya da zan fito na sa abin hanci, na sa safa, wallahi in na wuce gurin majalisu na samari dariya suke suna coronavirus, ana irin ana yan murya wai a jihar Kano da muke da ilimi, amma a ce mutane suna wannan abu. Sannan abu na uku, akwai mace-mace da ake yi. Mace-mace sun yi yawa, ana ta zazzaɓi, manyan mutane suna ta mutuwa. A unguwar da nake, a unguwar Fagge, makabarta ta Fagge wacce tana nan, wacce ta hada da Koki da Fagge da wade dan dai wajen area nan. Gawawakin da aka kai a jiya, ana lissafi a cikin satin nan an kai gawawaki sun fi guda 47 a cikin satin nan da ake ta mace-mace. Kuma an ce mace-macen zazzaɓi ne yawanci, don da zaka hira da shi sai a ce maka zazzaɓi ne. Kuma mutane wai suna zaman makoki. Ba a ce ka ai zaman makoki ba, amma ya zama cewa zaman makoki a sayan da za a yi cunkoson nan ba a daina ba. Za ka ga zaman makoki yanzu da zan fito yau, zan fito, na fito zan tafi aikin foundation ɗinmu, mutane na gani wai an mutuwa, wallahi mutane sun fi 500 akan babura, akan kekuna, akan menene, wai sun fito zaman makoki. Haba al'umma, mun iya wa kanmu, mu taimaki kanmu, mu taimaki rayuwarmu. Yawanci wanda suke da suna ana tace suna mutuwa da zazzaɓi, ba mu san wani zazzaɓi ne yake ya kashe su ba, ba mu san me sanadi ya kashe su ba, amma an ji an cunkusu, an zauna wai ana zaman makoki. Sannan yawon shige da fice gidaje ba a daina ba, wallahi ba a daina ba. Mata ta fita ta shiga wannan gidan, wata wacce ta shiga wannan gidan, maza zaman majalisu, duk ana yin tayin su a jihar Kano. Dan Allah dan Annabi ina roƙon gwamnati a duba wannan lamari. Na farko, maganar mace macen nan ya kamata a yi bincike a gano wani irin zazzaɓi ne ke ta kashe mutane. Ana ta cewa zazzaɓi zazzaɓi, wani irin zazzaɓi ne ke kashe mutane? Na farko kenan. Na biyu, a kalli jami'an tsaron nan da suke kan checkpoint da ake wuce ta gurin su, a ba su kayan aiki, a ba su abinci, a ba su ruwan sha, sannan a ba su abin kariya da za su kare. Ba zai wani na kare fuskata na wuce, kuma dan sandan da yake tsaye na tare ni a titi ko jami'in tsaro da tare ni a titi, shi babu abin kariya a jikin shi ba, mai cutar zai iya wucewa ya ɗauka. Sannan ba mu sani ba magana shigowa cikin garin Kano, mun ji labarin cewa har yanzu akwai masu shigowa cikin garin Kano. Ya kamata wanda hukuma abin nan yake hannunsa su duba, su taimake mu, su taimaki rayuwa, tunda mutane sun ki yarda da wannan ciwo har yanzu. A ce a cikin gari kamar garin Kano wai za a fita filin ƙwallo a haɗe sama da mutum 500, iyaye suna kallo, mutane suna kallo, manya sun isa fito su yi magana. Muna kira ga malamanmu da gwamnatocinmu da shugabanninmu, dan Allah dan Annabi ku fito ku faɗakar da mutane. Ciwon nan gaskiya ne, ciwon nan gaskiya ne. Ƙasashen da suka ci gaba mun ga halin da suke ciki. America mun ga halin da suka shiga, China da suka bi abin, suka bi doka da tsari, yanzu gashi nan ciwon sun ga bayan shi. Amma wanda ba su bi doka ba suna nan sun zama inna lillahi. Kan mu zo mu jawo kanmu abin da za mu zo mu da na sani. Muna da yawa, muna da population da yawa da idan wannan ciwon ya ta'azzara za mu shiga uku. Sannan malamai su gaba da faɗakarwa akan gaskiyar ciwon nan. Jami'an lafiya ma kansu zaka ga ma'aikacin lafiya ya fito ya taho daga asibiti, wallahi ba cikakkiyar kariya a jikin shi. Jiya zan wuce wata ma'aikacin lafiya, wani yaro ya goyo ta akan babur, wata da ni na kaɗin ta ma'aikacin lafiya ce ko wannan abin kare fuskar ta babu a jikinta, balle wani hand gloves, ko a haka ta tafi asibiti. Kuma ana kawo marasa lafiya, baka san irin ciwon da ake kai su asibiti ba. Da asibitocin musu, asibitin Malam Aminu Kano, su Nasarawa, su ina, dukkan ana kai mutane wanda suke da symptoms, sign and symptoms na wannan cuta. Dan Allah dan Annabi ku guma ku fito, mutane mu ɗauki matakai, mu ɗauki matakan kariya ga rayuwar mu. Salamu alaikum. Allah ya tsare mu da wannan ciwo, Allah ya kare mu, Allah ya dube mu ba dan halin mu ba. Dan wallahi wannan sai dai Ubangiji ya fito ya kare mu, wallahi sai dai Ubangiji ya tsare mu, amma ba dai wannan sakacin da muke yi ba wallahi. Salamu alaikum.